أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الذكر عبادة وقربا وأمر عباده المؤمنين بالتوحيد إليه لينالوا عنده منزلة رفيعة وزلفى. وأصلي وأسلم على نبيه الرحمة ومصباح الهدى محمد صلاة دائمة تليق بمنزلته، وعلى آله وأصحابه ومن صار على ناجم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, a wannan rana, ranar Litinin, wanda 'yan uwa insha Allahu kamar yadda aka gani muna tare da saƙo ne musamman zuwa ga Malam Munir Adam Koza. Malam Munir Adam Koza, ka san ni ina ce ma malami, duk da cewa kai baka kiran malami na malami, amma ni ina ce ma malami, an gane. Wanda na yi ma tambayoyi da yawa har yanzu baka ba da amsa ba. Wannan ya nuna mana cewa kai ba aƙidar ku kake karewa ba, a'a, shakhsiyar wani kake nema. Idan aƙidar ka kake karewa, to duk wanda ya taɓa aƙidar ka za ka yi masa raddi. Babu ruwanka da cewa wai a'a wane ba da shi nake ba, a'a, in dai ni ka ganni nan, duk wanda ya taɓa aƙida ta ya fito na tabbata yana da karatu sai ne masa raddi. Saboda malamai suna da ƙa'ida, ku ne malaman usulul fiqh ko? La sukuta li ma'radil kalam, la sukuta li ma'radil kalam. Gurin da ya kamata a yi magana ba a shiru, saboda as-sukutu ridan, ba a shiru. Wani ya ce ba daidai kake ba, wani ya soki aƙidarka, wani ya ce akan kaza kake na kuskure, to ka fito kai masa raddi, wannan shine. To amma in baka da amsa ko in ba za ka iya ba, sai ka fakaice, sai ka firgitar da waɗanda suke ba su da karatu, a ai ba da shi nake ba, a'a, ni ka ganni nan ina tare da dukkanin wanda ya soki aƙida ta sai ne masa raddi. Dukkanin wanda ya faɗi wani abu ya ce ba daidai nake ba sai ne masa raddi, ba ruwana. Saboda idan ni ban ɗauke shi a matsayin malami ba, waɗanda yake gaya a matsayin malami suke kallonsa. Saboda haka wannan dai ba za ka iya ba ne, duk da cewa zan zo gobe ma wankin babban bargo da kiran malam da kai a waya da yanke wajen da kai da zuwa da kai kasa a fejinka. Kaga wannan ya nuna ma tintini tun kafin ku yi muƙabala da malam, ni na san kai kam akwai wata manufa a zuciyarka. Wallahi, wallahi kana da manufa, wallahi kana da manufa, wallahi. Wanda kuma a gobe insha Allah zan zo in yi bayani a kanka da kiran da Sarki Zaki da kai da faɗa masa da kai cewa bai yi adalci ba, da kuma wani ɗan ɗariƙar da ya zo ya warware ka. Kuma ka duba comment ɗin da ake, ɗalibanka ne 'yan ɗariƙa suke cewa gaskiya tsakani da Allah kaza ne. To yanzu dan Allah jama'a ku auna da hankalinku, wanda bai wa junansu adalci ba, sarki ɗan ɗariƙa ne, kowa ya sani. Kai ba kai masa adalci ba, ka fito ka ce bai yi adalci ba. A 'yan ɗariƙa kuwa ne ƙara bugowa ya nuna abin da ka faɗa ba haka ba ne, kai ne ɗin ba ka yi adalci ba. Daman kalma ce in ka faɗe ta idan ta fito, an gane, ba ta waɗuwa banza. In ma dai ta kewaya ta ga kai ka fi cancanta ko wanda ka gayawa. In wanda ka gayawa ne ya fi cancanta sai ta zauna a nan. Kaga amma wannan ya nuna cewa kai kanka a junanku ba kai wa junanku adalci. Wanda kace sarki bai adalci ba, sannan kuma sai gashi kai ne ta bayyana cewa to yanzu da Allah yanzu a hankali wanda bai wa ɗan ɗariƙa ɗan uwansa adalci ba, kai yanzu da ka saba masa aƙida kana tunanin zai ma adalci? Kai a tunaninka zai ma adalci? A to wannan kaga duk mai hankali ya san inda ka dosa. To kamar yadda na ce ƙaryar zikiri kake, na yi ma tambaya akan zikiri, tambayoyi sun fa a irga, ka yi uwa baka ji ba, an gane, tare da cewa kuma da ka harbo wani abu ka zata cewa wannan abun ba zan buge shi ba, sai ka harbo ka ce ai hadda mu waɗanda suke taimakawa malam ko kai ma wato nan da mu kake. Kuma na baka amsa, na baka amsa tuntuni. Wanda kuma wane ne Nasiru Ado kai ka tura shi, akwai alamu duk abin da ake muna kallo.
Abubuwan ne da ka faɗa a fejinka kuma na baka amsa, shi ka je ka ƙara sa shi ya je ya faɗa, sannan kai kiran waya. Kuna wani abu na rikitar da al'umma. Jama'a fa suna da hankali, ba wai a da ba ne. Sai kaga an tattauna ko an zo kun yi shiri, wai kuma sai ku fito kuna ba wa kanku maki. Ai ba a haka, kada ku rubi jahilai mana, ana kallon ku to duk abin da kuke. Wai shi yanzu idan ya fito in ya ce wai zai wannan, sai dai ya bata, saboda shi Malam Nasiru Ado kaza kaza, duk abin da ya kamata shi a faɗa an kuna ba kanku maki, kuna raina jama'a hankali. Mu dai masu hankali ne. Tunda ya zo ya yi, in ma hakan ne abin da ka faɗa, jama'a suna kalle, me sai ka fito? Wannan haka shi ya faru tsakanin tattaunawar ku da malam. Bayan ka wannan sai ka je ka zauna ka ne wa kanka alƙalanci. Ya kamata ka san cewa masu hankali suna duba da kai. Da haka wannan kada in tsawaita, zan je topic ɗin directly, wanda a gobe ne zan zo in baje ka a wayannan abubuwan da kai, amma yanzu zan shiga cikin wannan ɗin ne insha Allah. Ka wayan da nace ƙarya zikiri kake, wallahi ƙarya zikiri kake. Zan ma tambayoyi akan zikiri wanda wallahi bakka da amsar su, wallahi bakka da amsar su, baka da amsar su. Tun kafin na faɗa, wallahi bakka da amsar su. Kuna ruɗar jama'a cewa me a ciki salatin annabi ne, istighfari ne, hailala ne, shine abin da ke cikin ɗariƙa kawai. To mu karanto zikirin safe mu ji wanda kuke janyo ayoyi. Tabbas Allah ne ya umarci manzon Allah ya ambaci Allah da safe, ya ambaci Allah da yamma. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ambatan Allah yake a dukkanin wani yanayi. Shi yasa akwai zikiri mutlaq, akwai muqayyad. Mutlaq wanda ba mai ma inkari, yanzu kawai na ga dama kawai in zauna ina la ilaha illallah, tare da cewa ina mai kankan da kai ga Allah, ba ina mai iyu ko ina mai buga ƙirji ba. Wannan ba shi daga cikin alamar hankali, ba shi daga cikin, saboda shi zikiri nutsuwa yake sawa. Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah bi dhikrillah. Sai Allah ya ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suke samun nutsuwa da ambatan Allah. Allah ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da zuci wannan da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Zuciyarka ta nutsu, jikinka ma ya samu nutsuwa, ba ka tsalle, ba ka buga ƙirji, ba ka ihu. Saboda yayin da kai haka to yana nuna zuciyarka ba ta nutsu ba. Wanda idan zuciya ta nutsu, duk sai jiki kuma ya nutsu, kamar yadda manzon sallama yayi bayani, ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Yace ala wa hiya al qalb. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci duk jiki ya ɓaci, saboda ita ce take fara ba da saƙo. Shi yasa imani in babu shi a zuciya ba a karɓa, ya zama na munafukai, saboda zuciyar nan ne gun da Allah ke dubawa, nan ne Allah ke tantance wanda ya yi dan Allah da wanda ya yi ba dan Allah ba. Zuciya ce take fara ba da saƙo na komai na ayyuka. Shi yasa manzon sallama yake cewa innamal a'malu binniyat, niyya kuma mahallinta a zuciya yake, guri ne mai tsada. To in zuciyarka ta nutsu, wannan ke nuna cewa jikinka ma ya nutsu. Idan kuma zuciyarka bata nutsu ba, to har jikinka ma bai nutsu ba. Allah kuma ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ce ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Allah ya faɗi siffofi, yanayi wanda ake ambatan Allah, amma Allah bai ce tsalle ba. To me yasa kuke tsalle, kuke sa ɗaliban ku su tsalle, ake tsalle a gaban malaman ku, ake iyo kuna gani? Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma jujjuyawa dare da yini, La ayatun li ulil albab. Allah ce akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Su waye ma'abota hankula? Allah madaukakin sarki sai ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman. Su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, ambatan Allah suke. Wa qu'udan, a zaune ambatan Allah suke. Wa ala junubihim, akan kuyaɓunsu aka shingida ambatan Allah yake. Da Allah kan kaji inda Allah yake suna tsalle. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dan ka gane ana ihu ana ambatan Allah ba zikiri ake yanda manzon sallama ya koyar ba. Ka duba karman annida, in ka ji an ce annida shela kenan. Ka duba yanda annabawan Allah suke kiran Allah. A cikin suratu Maryam Allah ce kaf ha ya ayin sad dhikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya. Sai Allah ce idnada rabbahu. Kaga yayi amfani da kalmar nida, idnada rabbahu, dan ka gane ba daga murya ba. Sai Allah ce nida'an khafiya, kira ƙasa ƙasa da murya. Manzon sallama ya ga wa'ansu suna iyu, suna faɗi da ƙarfi, suna ambatan Allah. Sai manzon sallama ya ce irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba. Ku yi ƙasa ƙasa da sautukan ku. Wanda kuke kira ba baya nan ba ne, ba kurma ba ne, yana nan yana ji. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, sahabbai suka ce ya Rasulullah, aqribur rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi. Shin Ubangijinmu a kusa yake mu tattauna mu yi munadati da shi a sannu a hankali, ko kuma a nesa yake mu ƙwalla masa kira? Sai Allah ya saukar da aya, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama anni, game da ni inji Allah. Allah madaukakin sarki ce fa inni qaribun, ni kusa nake, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kiraye ni, ina amsa addu'ar mai addu'a yayin da ya roƙe ni. Allah ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kaga to zaka ga yanda ambatan Allah yake. Shi yasa kada ku zata wani ya ruɗe ku, wai ya ce muku a'a wai wannan zikiri ne salatin annabi, a annabi bai kawo salatin ba ne, a istighfari ne. To istighfari annabi bai kawo ba, sahabbai ba su yi ba. Mu ba mu da buƙatar na kowa, ba mu da buƙatar na kowa, na manzon Allah ya ishe mu tun a rayuwarsa yayi ya gama. Ambatan Allah an yi an gama, wallahi sai dai ka kwaikwaya. Amma dukkanin wata hanya ta rahama da kake nema, manzon Allah ya kawo ta, sahabbai sun yi aiki da ita, tabi'ai sun bi ta, su Imamu Malik, Shafi'i, Ahmad, duk ba su san yadda ake ambatan Allah ba. Sai daga can ƙarshen zamani sai wani ya zo ya ce annabi ya bashi, kawai sai mu yadda. Sannan kuma in mutum bai irin naku ba sai ku ce baya yi, shi baya ambatan Allah, maƙiyin ambatan Allah ne. Wannan babu adalci. Haka kuma ka faɗa, haka ka ce cewa mu muna inkarin zikiri. A ba ma inkarin zikiri. La ilaha illallah tana da tsada, ita ake faɗi a shiga addinin musulunci. Yaya za mu yi inkarinta? Wanda shine asas na kalmar la ilaha illallah, shine wanda shine kai asas na addinin musulunci. La ilaha illallah ita ake faɗi yanzu a shiga musulunci, ita take samun matsala a yanzu a fita. Sa'annan mu kita kuma ga hadisai muna karantawa. Manzo sallama aka ce wa yafi arziki game da cetonka ya Rasulullah? Ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. A wata ruwaya man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi. A wata ruwaya man qala la ilaha illallah mukhlisan. A wata ruwaya man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi dakhala aljanna. Sannan mu la ilaha illallah. A ku canja dai tunani, ku ga jama'a gaskiya ba la ilaha illallah muke ki ba. Yanzu mu karanto ayoyin, ka ku rudi jama'a da cewa a'a salatin annabi ne, istighfari ne, haylala ne, wannan shine ai dariƙar kaza kaza, fazinu bi mizan shar'i ko shine sai a ce haka, sai wani ya kawo ya ce ga tsarin nasa yanda ake ayi da kaza, ƙarfe kaza a zo a zauna ayi kaza, a shimfiɗa farin kyalle, a ringa tattaruwa ana hada.
Duk hadisan da zaka kawo wallahi shubashi. Kuna istidlali ne bil umumat, bil umumat kuke istidlali. Ci ai kaza kaza halkoki na zikiri kuna wannan sai shi yasa ka tsaya ka nutsu kai ilimi ka fahimci addini ka a ruɗe ka a zo ma da shubohi a haka kaza ta gaskiya ake. Mu koma ayoyin da manzon sallama Allah ya umarce shi ya ambaci Allah zikirin safe, sannan mu baje kuma mu gani shin bai ambaci Allah ba ne har sai wani ya zo ya koya mana yadda za mu. Annabi mu ya ishe mu, ya isan mana. Haka Allah kuma ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Allah ce ya kai wannan annabi, ya kai wannan manzo, Allah ce ka isar da abin da aka saukan maka daga Ubangijinka. In baka isar ba, baka isar da manzancin Allah ba, baka isar da saƙon Allah ba. A cikin hadisi ingantacce ce ma baqiya shay'un illa buyyina lakum, ba wani abu da ya shaura komai kankanta sa face an yi muku bayanin su dalla dalla. Haka manzon sallama ya bar duniya. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya cika, an gama komai. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi wannan shine kawai, ku bi, kar ku kana ku kirkiro, an isan muku da komai, an muku komai. Kawai so ake kai zikiri, an koya ma yanda za a yi da yanda za ka faɗi da sanda za ka faɗi da ƙwaya nawa za ka faɗi, an game ma komai. Ba mu da buƙatar wannan wani ko cewa ai wani ɗariƙarsa ko kaza, ba mu da buƙatar na kowa. Allah ya turo manzon Allah ya isan mana. Da haka mu koma cikin Alƙur'ani mu gani shin manzon Allah bai aiki da wannan ayoyin ba ne, ko su sahabbai ba su yi aiki da wannan ayoyin ba ne, ko ba su fahimce su ba ne, ba san yadda ake ambatan Allah ba ne. Shin manzon Allah bai koya musu yadda ake ambatan Allah ba ne? Har sai wani ya zo ya koya mana, har sai wani ya zo ya ce ga yadda za a yi, ga kafiya, ai kaza ai kaza. Ba mu da buƙatar kowa. Ku ne fa kuke cewa mu kuke mana sharri cewa mun ce wai manzon Allah uwa wai emblem ne. A wato tunda ya ka mana kenan amfaninsa ya ƙare, amma ayyukan ku suna nuna amfanin manzon Allah ɗin ya ƙare. Tunda idan amfaninsa bai ƙare ba, me wane ka ɗari ƙasa, wane ka tasa, wane ka tasa, wane wannan assasa fituna ne a cikin addini wallahi. Amma manzon Allah duk duniya ɗaya ne. Ɗan America kake in ka bi shi shi ka bi, ɗan Ingila kake in ka bi shi shi ka bi, in kai Balarabe ne in ka bi shi shi ka bi, in Bahaushe ne shi ka bi. Shi ne kaɗai shi Allah ya aiko duk duniya, ba mai ta cewa in ba manzan Allah ba. Ba wanda ya isa yi magana a addini in ba manzan Allah ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kada ku yi shiga, ku yi ya ku inda ku imani, kada ku yi ku kawo wani abu ku gabaci tsakanin Allah da manzansa. Ku yi riga malam masallaci, Allah bai faɗa ba ku faɗa, manzon sallama bai faɗa ba ku faɗa. Shi yasa manzon sallama ya gama komai. Mu koma Allah madaukakin sarki yayi umarni da a ambaci Allah da safe, wannan haka yake. Idan muka koma a ga ayoyi nan da yawa, ka duba cikin surati Taha, Allah madaukakin sarki ya faɗa aya ta 130 cikin suratu Taha. Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Allah ya ce wasabbih, kai tasbihi, zikiri kenan, bihamdi rabbika, da yaban Ubangijinka. Daman zikirin shine tsarkake Allah da yaban Allah, kamar yadda mala'iku suke gaya wa Allah lokacin da Allah yake ba su labari, inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan shine zikirin, shine zikirin tsarkake Allah, girmama Allah. Wannan shine ambatan Allah din. To Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika, Allah ya ce kai tasbihi, Allah ya ce da yabon Ubangijinka. Qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, zikirin safe kenan bayan asuba. Shi yasa a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, Ibn al-Qayyim ya ce ya kawo wani hadisi wanda kuma asali hadisin yana cikin kutubus sitta. Akwai lokacin da manzon sallama idan ya zo ya zauna bayan an idar sallah, an idar da sallah asuba, har rana ta fito ambatan Allah yake. Me ya rage ma? Dole ka tsaya ka ji me yake cewa ka koya, so nawa yake ka koya, wani lafiza yake amfani da su ka koya, ba sai wani ya zo ya koya ma ba. Dan da Allah ya ce kai zikiri, Allah ya kafa ma hujja sai ya aiko ma wanda zai koya ma.
Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana, Allah ya ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya kuma ambaci Allah da yawa. Shi yasa koyi dole ne. Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nas ala Allah hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu gargaɗi da bishara saboda bayi kada ya zama to suna da hujja ga Allah gobe alkiyama. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Shi yasa da Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kai tasbihi da girmama Ubangijinka da tsarkake Ubangijinka da yaban Ubangijinka da godewa Ubangijinka qabla tulu'i shams, kafin bullowar rana. Wannan wahayi ne ake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qabla ghurubiha, kafin faɗin ta shi ma zikirin safa kenan da na yamma. Haka nan idan ka duba a cikin suratu Ghafir aya ta 55, Allah madaukakin sarki ya ce wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Kayi tasbihi da yaban Ubangijinka zikiri bil ashiyyi wal ibkar, safe da kuma yamma, safiya da maraice. Hakan nan Allah madaukakin sarki a cikin suratul A'raf Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal. Al-asal jam'i ne na asili, an gane idan aka ce asil shine ma bainal asri wal maghrib, abin da ke tsakanin la'asar zuwa sallar magriba, zikirin yamma kenan. To nan kuma da Allah ya ce bil ghuduwi, kaga da safe kenan, zikirin safe kenan, wal asal da kuma bayan la'asar zuwa waduwar magriba, wannan zikirin yamma kenan. Hakan nan Allah madaukakin sarki ke gaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratul An'am, Allah ya ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Allah ya ce kada ka kori waɗanda suke roƙon ubangijinsu, suke zikirin ubangijinsu, suke kiran ubangijinsu bil ghadati wal ashi, kaga safiya da maraice kenan. Hakan nan Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nur, Allah ce fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Akwai wanda ya zo nan fasara ya ce wai sufaye ne, rijalun la tulhihim tijaratun, ya ce sufaye ne. Ana magana da sahabban manzon Allah, duk wani su ne Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, su ne mumine da gaske. Duk wani wanda yake ba su ba, wallahi mumini mumini haka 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 haka. Amma muminanci directly imani da Allah, yadda da Allah, fawala Allah, al'amari bautawa Allah, sahabbai ne farko. Su ne Allah ya ce rijalun, mazaje ne na musamman masu girma, la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah. Kasuwanci, siye da siyarwa baya shagaltar da su gabanin ambatan Allah. Sun ambaci Allah, sahabbai ne, to kaka suka ambata, shikenan sai mu bari sai wani ya zo daga baya sai ya ce an bashi, sai ya ce shi gashi nasa sharadi kaza, idan an shiga babu fita, zikiri ka duk wani. Kada ka rudar da kanka, ba wani alkhairi da wani ya kawo wallahi. Duk abu in ka gani an ce an kawo, wani ya ce ga nasa, to manzo Allah ne wallahi ya kawo, manzo Allah ne ya kawo. Da haka a kyala manzon Allah ya koya jama'a addini, ba ma buƙatar kowa. Ku shiru, na bar shehuna, ka bar shehunka, na bar malamina, ka bar malaminka, na bar kowa, abu manzon Allah kadai. Mu fa abin da muke cewa kenan, mu har yau har gobe Ahlus sunna abin da muke cewa kenan. Ku ne dai ba kwa san haka, wanda kana ikirari wai an kawo hadisin manzon Allah, wai ai ana cewa wai ai fahimtar magabata. A su waye suka kawo ma hadisin? Su kawai kai daga sama kai aka wullo ma hadisin, daga sama aka wullo ma hadisin wanda a gaban su ya faɗa. Manzon sallama wani zuwa ma su ne suka tambaya ya ba da amsa, sai mu ajiye sahabbai a can. To wallahi Allah ba musulunci za mu yi kawai, za mu yi son zuciyar mu. Shi yasa to kaga wayannan ayoyin Allah madaukakin sarki yana bayani ne zikiri na safe da na yamma. To dan Allah dan uwa, kana nufin manzon Allah bai yi amfani da wannan ayoyin ba ne? Me yasa aka tambaye na Aisha ɗabi'o'insa, tace ɗabi'o'insa shine alqur'ani. Ɗabi'o'in manzon Allah alqur'ani. In kana so ka ga zikirin safe na manzon Allah, kuma alqur'ani. Zikirin yamma kuma alqur'ani. Duk abin da kaji alqur'ani ya ce, to komo kuma sunnan manzon sallama, zaka ga ya aiki da wannan aya. Saboda shi ne Allah ya ɗora nauyin bayanin shari'ar cikin alqur'ani. Shi yasa ita sunna tana fassara abin da ke cikin alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauka maka da azzikir, shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi, dan ka bayyana ga mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka zuwa gare su, ka bayyana musu. Kuna nufin manzo Allah bai bayyana ba kenan? Kawai shi kenan sai wani ya zo ya ce a'a, mu wannan ai kaza zani nan wani, kawai shi kenan sai mu saki manzo Allah sai mu koma lalibi. Wallahi duk wanda ya saki manzo Allah, wallahi ya shiga du. Shi yasa Sheikh Al-Fazazi ya ce fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatun, fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatun. Dukkanin wani haske in ba na manzo Allah ba ne duhu ne. Ko na waye ka faɗi, dukkanin wani haske in ba na Annabi Muhammad ba ne to bata ne wallahi. Shi ne wanda Allah ya ce wa ma atakum rasul fa khuzuhu. Ba ni ba malamin ka ba, ba malami na ba, ba kowa ba. Ta Allah ta yi wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce wa in tuti'u tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balaghul mubin. Allah ya ce wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shine wanda Allah ya tsarkake wa komai nasa. Amma ni da kai da sheguna da shehunka da malaminka, kowa waye waye ya ba mu tabbas? Waye ba mu tabbas? Allah ya tsarkake masa ido. Allah ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Allah ya tsarkake masa baki, wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya tsarkake masa zuciya. Allah ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a. Kai da Allah ya tashi gaba ɗaya, Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. La'ala, ka duba fa, ba wai yana a'a, la'ala yana saman ma ɗabi'o'in. Ka gane cewa manzo sallama gaba yake da kowa, sa'annan kuma a wajensa ake karɓar shiriya, shi kada ake bi. Duk wanda ka wannan sai ka yi nadama wallahi ranar alkiyama. Yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Ranar da za a ringa juya 'yan wuta a wannan su ringa cewa inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ka bi manzon Allah kawai ka wuta, kada ka zo duniya ka gama kana tunanin ka ambaci Allah, sai an je ka ga fam fam fam. Saboda me da aka ce ka ambaci Allah, an kawo wanda zai koya ma. Yanzu dan Allah manzon sallama a yanzu ya zo da sallah, Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakka, duk ya koya mana, duk ya koya mana da Allah komai, aikin hajji ya koya mana, ya ce khudu anni manasikakum, ya koya mana komai, sai a zikiri sai ya ƙyale, sai kawai sai wancan sai ce a shi daga Qur'ani zai ɗauko, shi ya ce shi mai shi daga Qur'ani zai ɗauko. Qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Allah Allah, shi daga Qur'ani shi ya ɗauko nasa, daga gurin manzon Allah ba, daga Qur'ani. Qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Allah, kaga ayar aya ce daga can sama, aka sare mata ciki, aka sare mata kai, aka sare mata kafa, dan yatsa ma aka sare, aka ɗau dan yatsa can, sai aka kafa hujja da shi. Sai ka ce ka faro daga farkon ayar. Farko ayar shine wa ma qadarullah haqqa qadari id qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Amma duk sai aka share can, sai aka zauna qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Allah Allah, Ina tambayar ka. Wannan Munir Adam Koza, ina tambayar ka. Dan Allah ka kawo min hadisin da manzon sallama ya zauna yana Allah Allah. Ni ban ce ma ba sunan Allah ka ambata ba, saboda na san ku yadda kuke. Ka kawo min hadisi ɗaya wanda manzon sallama ya zauna yana Allah Allah Allah. Ban ce ba sunan Allah ba ne, sunan Allah ne. Amma ai manzon sallama shi zai koya min yadda zan ambaci Allah. Ka kawo min hadisi ɗaya. Hadisin ma da zaka ga ana bi ma in wannan hadisi ne wanda manzon sallama ba da labari yake cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Wani kuma hadisin la ilaha, ka kawo wannan ka ga yanda zarra gargaje ka, ka kawo shi ka gani. Cewa ranar alkiyama ba zai tashi ba sai an rasa mai cewa Allah, sai an rasa mai cewa Allah. Wani kuma hadisin ma sai zo ya ce sai an rasa mai cewa hatta a ban kasa duniya ba a cewa la ilaha illallah. Ka kawo wannan hadisin ka gani. Hadisi ɗaya ka kamun ko na ƙarya ne. Ga manzon sallama san da zo na yana Allah Allah, ka kawo. Haka kawai kun kare jama'a suna son Allah, suna son manzon Allah, ma kun zo kun tsaya a hanyar Allah kuna batar da su. Kun zo kun tsaya kuna kare waɗansu abubuwa wanda aka gina. To mu koma wannan mun ji dai. Ku yi haƙuri a gurguje. Yau karatun ku yi haƙuri. Za mu iya koyaushe ne wannan addininmu ne, mu tsaya mu saurara mu fahimta. Ku yi haƙuri, a ci gaba ko a ci gaba ko a ci gaba ko a ci gaba. Ina so in ga rubutu, a ci gaba. Idan za a ci gaba sai mu zo. To wannan mun karanto Alƙur'ani, gashi yanda Allah yake yi. Allah yake cewa manzo sallama ya ambaci Allah, wasabbih bihamdi, wasabbih nace wasabbih. Kai ka san wannan fi'ili amri ne, kuma ka san mukhatab din mufrad ne, anta. Da ce da Allah ta yi wasabbihu, kaga wasabbihu kamar inda Allah ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya inda Allah ke cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu. Ba ce akai sabbihu, ba ce akai wasabbih bihamdi rabbika. Sabbih, sabbih, wato kai manzo sallama ka ambaci Allah, ka tsarkake Allah. Wasabbih to bai yi ba, shikenan sai wani sai ya zo sai ya koya mana. Sai wani ya zo ya koya mana, kawai sai mu zauna. Kuma abin da zai ɗaure ma wannan kai, sai ga na wancan sai ka nasa ce to shi nasa sharaɗinsa kaza, wancan ya ce shi nasa sharaɗinsa kaza, wancan ya ce ka'idarsa kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. A ku rarraba wa mutane hankali. To a saki kowa mana, a kama wanda in kai inkari ko kai shakka game da shi ka kafirta, manzan Allah kenan. Amma shehu ka shehu na, malamin ka malami na, kowa muna da shakka a kansa. Ba wanda ya yarda da shi ittifakan. Duk musulmai a ce sun yarda da shi, kowa babu, in kuma akwai ka kawo. Amma manzo Allah fa ka isa wani ya ce shi bai yarda da shi ko yana shakka da shi? To duk mu saki kowa mana, mu riƙe shi shi din. A kawai shi kenan, sai wancan ya kawo, sai wancan ya kawo, sai wancan su ce mu namu kaza, mu irin namu kaza, wannan shehun mu, wancan ai manzo sallama ya bashi a mafarki, wancan ya gan shi shi ma a farke kawai ya bashi, ya ce masa kaza, ya ce kaza, duk wanda yayi zai samu lada kaza, zai yi kaza. A ku ringa wasa da hankalin jama'a da ƙoƙalin jama'a, kuna yaudarar jama'a. Dan haka za mu ci gaba. Wancan hadisin da wani dan na ga wani yana rubutawa wai cewa wai bai inganta ba ne, ai illar kenan. Nan ina hango wani yana wai rubutawa wai hadisin wai bai inganta ba ne, illar kenan. Shi yasa kuke haka ba kwa sa wannan ɗin ku kafin kai istidlali a cikin addini. Kai istidlali kana buƙatar abubuwa biyu game da dalili. Abu na farko, thubutu dalili. Shin dalilin ya tabbata? Kakan yi jayo aya, Allah ne ya faɗa. Ba a cewa wai aya wai ta inganta komai, saboda Alqur'ani gaba ɗayansa qat'i thubut ne. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shi Alqur'ani an gama, qat'i thubut ne, mutawatir ne. Sai a komo kuma sunna. Akwai sunna al-mutawatira, akwai as-sunnatul mutawatira.
Akwai kuma hadisul ahad, akwai mashhur, akwai aziz, akwai duk kaga. To dan haka farko dalilin ya inganta, to in ya inganta, to dalalatu wa ala al-hukm, nunin dalilin game da hukunci, shin yana nunawa? Dalilin yana nunawa in ya inganta, kaddara aya ce ko hadisi. To shin abin da nake so in tabbatar, kaddara yanzu mu ce ai an faɗa a cikin hadisi, tabbas manzon sallama ya faɗa ba za a tashi alkiyama ba sai an rasa mai cewa Allah, kaddara haka. Akwai kuma ruwayar da ta zo sai an rasa mai cewa la ilaha illallah. To kaddara ma mu batta la ilaha illallah, mu ɗauta Allah Allah. Da aka ce wannan labari ne, alkiyama ba za ta tashi ba sai an rasa mai cewa Allah. To kai sai aka ce kai ka ce Allah kenan. Kaga dole akwai dalalatu wa alal hukum. Kamar ta wani da ya janyo yana so ya tabbata cewa ai manzon sallama yana nan, sai ce wa alamu anna fikum rasulullah. Kaga aya ya janyo, amma wannan aya tana nufin manzon Allah yana nan. A dole dalalatu wa alal hukum, shin yana nuna wannan hukunci? Ba wai kawai ka janyo ai ya inganta shikenan sai ka tafi ba. A'a, dole shin abin da kake so ka faɗi hadisin haka yake nunawa. Da aka ce alƙiyama ba za ta tashi ba sai an rasa mai cewa Allah Allah, kai sai aka ce ka ce Allah, labari ake baka. Sa'annan kuma dan ka gane wannan zargi ne saboda munin ƙarshen zamani da lalacewarsa da rasa na Allah, shine hamma sai an rasa wanda zai ce Allah ɗin ma. Kuma shi sai aka ce a can ɗin in ya zo a wancan zamani kada ya yi irin ambatan manzon Allah, shi ya zauna yana Allah Allah. Sannan wancan ayar qul la summa zarun, wannan kaga shi yasa wallahi aya ce ba wannan ba, amma haka take nunawa. Idan haka take nuna, shin ka kawo inda manzon sallama ya zauna yana Allah Allah. Allah tun daga farko ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Allah ce ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girman sa. Id qalu, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, babu wani abu da Allah ya saukar wa wani mutum, babu, tabbas ba su girmama Allah ba. Sai Allah ya ce kul, kaga nan manzon sallama ake gaya wa, kul ka gaya musu, ka ce su man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa. To tunda kun ce Allah bai saukar da komai ga wani ba, to waye saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Nuran shiriya wa hudan linnasi, da wannan nuran haske, wa hudan linnasi kuma shiriya ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, kuna sanya shi a takaddu ku rubuta. Tukhfunaha, wannan Allah ya ce kuna sa shi a takaddu ku rubuta. Tubudunaha, kuna bayyana wa'ansu wanda son zuciyarku yayi daɗi, wa tukhfuna kathira, kuna ɓoye ma wa'ansu da yawa. Sai Allah ya ce wa ulimtum, kuma aka sanar da ku ma lam ta'lamu, abin da ku ba ku sani ba, antum ku din, wala aba'ukum, ko kuma iyayenku. Sannan sai Allah ya ce qulillah. Can fa tambaya aka yi musu. To in ba ai in kana debate da mutum, in kai masa tambaya yake baka amsa, kai sai ka ce to amsa kaza. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, wannan tambayar saboda ba su da yanda za su, ba su da amsarta, dole ku amsarta shine kaza, saboda ba su da amsa. To tunda ka ce man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, kuma aka yi musu bayani, to ba su da amsa. To in ba su da amsa, ka ce musu qulillah summa dharhum fi khawdihim yal'abuna. To qul, ka ce Allahu, ai Allahu alladhi anzala kitaban ladhi jaa bihi Musa, ai Allah ne ya saukar da wannan littafin da ne muku tambaya da kuka ce ba wanda Allah ya saukar da wani littafi. To littafin da Annabi Musa ya zo da shi, Allah ne ya saukar da shi, shine ba abin. To kaddara to ne an ce Allah Allah, qulillah, ko haka aya take, kaddara ka ɗauka haka ne. To yin sai mu koma da aka ce qulillah, da kai ake ko da ni ake ko da shehunka ake ko da shehun wani ake? Qul qul, kai dai ka san qul anta ne. To sai mu koma kuma, shin manzon Allah din ya faɗi yanda kuke faɗi din? Tunda ai ba ku Allah yake ku faɗa ba, qulillah, shi manzon Allah, Allah ya ce Allah. To sai mu duba shi ya faɗa. In shi bai faɗa ba, ku waye sa ku faɗa? Ku akai umarni, haka Allah ya ce Ƙulu Allah, Allah ta yi ƙulu, ta yi ƙulillah da shi yake. To kuwa ya ce ku faɗa. A shai ku ringa auna abubuwa, shi yasa ka tsaya kai karatu, kada ka yaudar kanka. To kaga wannan zikirai kenan na safe da na yamma, Allah ya ce manzo sallama yayi. To mu koma cikin hadisi, shin bai yi ba ne? Bai yi ba ne. Shi yasa wai wani wai zauna yana ai siffofi ai na muridi na kaza ya kamata ya zamanto kaza, shi wanda yake ai a muqaddimi ya kaza. Kuna rudar da kawunan ku. Kai akwai wani abu da kake zaton kyakkyawa ne manzo Allah bai zo da shi ba, sai wani ya zo ya yi littafi, ya zo da ka'ida cewa ai a mu ɗariƙan mu a muridi kaza siffarsa kaza. Duk wani abu da za ka gani za ka in dai alkhairi ne to na manzon Allah ne, wallahi ba na wani ba ne. Ko menene in dai alkhairi ne na annabi Muhammadu ne, ba wani shehu wanda ya zo da wani abu nasa daga cikin aljihunsa. To dan me yasa za ku zo ku tsaya ku zo da na manzon Allah ku ringa karawa, ku ringa canjawa? To daga nan mana ku ban mu kawai, ku ringa gaya mana saƙon manzon Allah. Kar ku ce ɗariƙar wane, kada ku ce ta wane, kar ku ce ta wane, ku ce ta manzon Allah. Aiki kada wane ya ce ga yanda za a yi, ko shehu na ya ce ga yanda za a yi, ko kaza za a yi, ko kafa kaza za a yi, ko kaifiya kaza za a yi. Kowa mu ƙyale manzon Allah ya koya mana, saboda shi Allah ya aiko mana, ba wanda ya Allah ya aiko mana. A cikin kabari za a ce man waliyuka, cewa za a yi man nabiyuka, cewa za a yi man rabbuka, cewa za a yi madinuka. Haka za a ce za a tambaye ka wani, manzo Allah za a tambaye ka. Kuma in baka bi shi ba ka bi wani, to wallahi sunan wancan zaka faɗa, kuma mala'iku su daka ka. Shi yasa aka to mu koma shi manzo sallama bai yi ba ne, Allah ya ce ayi zikirin safe. Manzo sallama ya ambaci Allah zikirin safe, tsaya kuma in karanto muku na manzon Allah ne. Ya ambaci Allah zikirin safe da na yamma. Daga ciki zikirin manzon sallama na safe, ba lalle ba ne na san lokacin nan yayi ya ishe mu har mu kawo zikirin na safe gaba ɗaya, sai dai mu tsaya inda muka tsaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Allah, wallahi yayi zikirin safe. In kuma kai ka isa ka zo ka ce manzo Allah bai yi zikirin safe ba, dan Allah ta ne zan tabbata kanka ya tabu. Tunda dama kana to banda zaka gane mutum ya rikirkice. Ai da na sa muku kunji, wallahi ya ce wai shehu wai Ibrahim wai ƙwaya uku ne. Wallahi ya ce wai guda uku ne. Allah wai ya ce wai menene? Allah tsaya in sa muku kuji, tsaya in sa muku kuji, ku yi haƙuri. Wallahi wai ya ce wai ƙwaya uku ne, wai ɗaya ne wai na gaskiya, wai amma wai su biyun wai khayal ne. A kana wasa da hankalin mutane, khayal ne. A wallahi abin da ya ce kenan. Sai gobe a sannan zan sa muryar ka, zan baje ka a gobe kenan. Amma yanzu a ina koyar da wannan ne sai na gama, amma a gobe zan sawo. Wai shehu wai ƙwaya uku ne, wai akwai ɗaya ne wai na gaskiya, akwai shehu wai na wai shehu wai namu kenan, wai mu ahli sunna, wai na ƴan izala. A shehu mu manzan Allah sallallahu alaihi. Kai ka taɓa gani wanda duk ƙarya kuke ai sun ce Ibnu Taymiyya in suka ce salafiya, na yi ma magana ka littafi ɗaya wanda in muka ce wani shehu mu wani malamin mu a ciki ya ce wai in muka ce salaf muna nufin su Ibnu Taymiyya, ka kawo. Kuma da muka ce wannan tattauna da kuka yi da malam Asad Suna da ya gaya ma ya ce ka salaf, tunda shi Ibnu Taymiyya kake cewa yana nufin salaf, to sai ka ce a'a ba ni da fahimtar su Ibnu Taymiyya, amma ga ta sahabbai, ga ta tabi'ai, ta cewa ana ganin annaba a farke. Sai ka ce a'a to ga sahabbai ga tabi'ai, ba ni da ta Ibnu Taymiyya, saboda ko a wajen ku in kuka ce salaf kuna nufin Ibnu Taymiyya. Haka kawai ka ringa wasa da kwakwalen jama'a kana nunawa kawo wannan fanko ne da wannan, ba abin da ka sani. Wallahi na gaya ma ka fito ka ki zaki ya gaya ma, na gaya ma ka fito mu tattauna da kai, wallahi sai ka ci yatsa, wallahi wallahi sai ka ci yatsa. Munir Adam ko za ka fito, wallahi sai ka ci yatsa, wallahi ka ji na rantse, wallahi sai ka ci yatsa, ka fito. Nan kuma ka je yanda za a gane wannan mutumin fa akwai wani abu a zuciyarka, wallahi akwai wani abu a zuciyarka, wallahi akwai wani abu a zuciyarka, wallahi akwai wata manufa da haka na ta sarki wai bai ma adalci ba, sarki wai bai muku adalci ba, sarki wai bai muku adalci. Yanda za ka gane raddin da nake masa yana cin sa, wallahi yana cin sa, yana ji kuma. To amma ba zai iya yi ba ne, Ba zai iya ramawa ba ne, wallahi ba zai iya ramawa ba ne, wallahi ba zai iya ramawa ba ne. Yana ji zaka ga ina ajiye wayar da ya bugo. Ni gaskiya a fahimta ta sarki, gaskiya kana cewa za ka yi adalci amma ba ka yi adalci ba. Alkanawi na duba, a bai ma ce ma alkawari ba, wallahi Allah bai ce alkawari ba. Ka koma gari, na ji wani da ya bugo ka ce naku ne, ka ce kaza kaza kaza, to ai da kaza kaza kai. Yanda yake magana zaka ga daga zuciyarsa take fitowa, shi yana jin haushi na. Allah yana jin abin a cikinsa. Zaka ga ni ya laɗe da ni, a'a da wannan ya laɗe da ni, ya laɗe ya gaya zaki magana, wallahi da ni ya laɓe. Amma zaka ji abin saboda tun maganar da take fitowa, saboda atifarsa tana tashi yake magana, kana ji akwai atifa a maganar. Haka shi kaza kaza kaza. To mu koma mu ga shin yayi maza sallama yayi zikirin. Ku yi haƙuri kawai zan karanto kuma hadisan, amma ba gaba ɗaya ba. Zan wannan ba wai gaba ɗaya ba. Ku koma ku je ku karatu, in ba haka ba kuma yazo ya tabbatar da ku. Wallahi sai ranar alkiyama za ku ci yatsa, wallahi za ku ci yatsa ranar alkiyama. Tun yanzu ka kama manzo Allah, ka ƙyale kowa, kada ka zo a ringa wa kamar ranar alkiyama kai dan wani annabi ne, kai ka bu bayan manzo Allah. Shi yasa ya faɗa, yace fala idza danna rijalun an hawdi kama idza ba'ir ad-dal fa unarim ala halim wa halim fa yuqalu ala tadri qad badalu ba'daka wa ghayyaru. Yace ranar alkiyama za a kori wa'ansu a fatattake su kamar yadda ake korar raƙuma. To wanda suka bata, manzo sallama yana ganin su sai ringa ala halin mu halin mu, yace ku tawo ku tawo. Sai a ala tadri qad badalu ba'daka wa ghayyaru, sun baka sani ba a bayan ka sun canja, sun musanya, sun canja abin da ka zo ka ce ayi ba shi suka yi ba. Kowa na sai kirkiro wancan kaza, ni lazimi na kaza, wancan kaza, ba a haɗa shi da na wani. A to a shi maza Allah ai duniya aka turo wa shi. Allah lokacin sarki ya sa mu dace. To mu koma farko daga cikin zikirin manzo sallama na safe, ayatul kursi. Ayatul kursi. Manzo sallama bayan ya zauna gurin ambatan Allah na safe yana ayatul kursi: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kafa ɗaya. Wannan kuma in kana so an ga ma number hadisin, ka koma ka ce manzo sallama bai yi ta ba, ƙarya akai. Kuma in yayi ta, to me yasa shi baya cikin zikirin naku na safe? Ka duba wannan hadisin da na wannan hadisi ne wanda aka rawaito daga Ubayy dan Ka'ab, wanda akwai guri da ake ajiye dabino, wanda sai wani ya zo sadaf sadaf haka su fasa uwa, wani saurayi wanda ya kai lokacin balaga, sai ya zo yana ɗiba sadaf sadaf a hankali, kawai yana hango shi. Da ya ji sai ya masa sallama, sai ya mayan masa da sallama ɗin, sai ya ce ma anta jinniyun am insun, shin kai aljani ne ko kuma mutum? Sai yake gaya masa, sai ya tambaye shi ya ce a jinniyun, ya ce shi da ya gan shi Ubayy bin Ka'ab ɗin yana ɗiban masa dabinon nasa da ya ajiye, ya ce jinniyun am insiyun, kai mutum ne ko Allah? Sai ce jinniyun, ya ce ni aljanni. Sai ya ce nawilni yadaka, ba na hannunka da gani. Yana ba shi hannunsa, sai ya ga hannunsa hannun kare ne, sai ga gashinsa gashin kare, sai ce tabbas wannan halitta ne na aljanna. Sai ya ce shin, ya ce sai ce qad alimatil jinnu anna ma fihim rajulan ashaddu minni. Yace aljani sun sani cewa cikin su babu wani mutum wanda ya fi ni ƙarfi, inji Ubayy dan Ka'ab. Sai ce fama ja abika, yace fama ja abika, me yazo da kai nan? Sai ya ce balagna annaka tuhibbu sadaqa, yace labari ya isan mana cewa kai kana son kai sadaka, kai Ubayy dan Ka'ab. Yace faji'ina Nusibu min ta'amika, sai muka zo mu ma don mu samu daga abincinka. Har dai zuwa ƙarshe. To a ƙarshe sai yake gaya masa cewa man ƙala, dukkanin wanda ya faɗi ita ayatul kursi, bayan ya ce wannan sai ce to zai bashi falala ayatul kursi. Sai ya ce wannan kuma duk wanda ya faɗe ta, ya ce man ƙala hina yumsi, ya ce ujira minna hatta yusbih. Ce dukkanin wanda ya faɗe ta da yamma, ita ayatul kursi, za a tsare shi daga gare mu mu shaidanu, in ji shaidan, har ya wayi gari ya faɗa. Ya ce wa man qala hina yusbihu, dukkanin wanda ya faɗe ta lokacin da yake waye gari da safe, ujira minna hatta yumsiya, za a tsarka, za a kare shi daga gare mu har ya kai yamma. Zikirin safe kenan. Ubayy dan Ka'ab da ya zo da safe sai ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Sai manzo sallama ya ce sadaqal khabis, ya ce sadaqal khabis, ya ce ba shi da hali mai kyau, ya ce shi ɗin makaryaci ne amma ya yi gaskiya. Wannan hadisin da na kawo ma, in kana so ka gane ka je ka duba, sannan sai ka in ka koma sai ka zo ka yi min bayani. To wannan hadisin nan da ka gani, idan ka duba, hadisi ne wanda aka karɓo daga kaga nan hadisi ne wanda aka karɓo, wanda al-Hakim ya fitar da shi a cikin al-Mustadrak nasa, juz'i na 1. Imamul Hakim ya fitar da wannan hadisi, juz'i na 1, shafi na 562, juz'i na 1, shafi na 562. Sa'annan Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi in ka duba cikin Sahihu at-Targhib wa Tarhib, in ka duba cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sa'annan in ka duba shi kuma a wannan din, in ka duba zaka ga juz'i ne na 1, shafi na 273, hadisi mai namba na ga wa an rubuta wannan. Ok, wannan wani dan uwa ne yake ba da wannan, to ba matsala insha Allah, wata namba ne yake bayarwa, an gane. To hadisi mai wannan mai namba na 655. Hakan nan Imamun Nasa'i ya ambaci wannan hadisi a cikin Amal Yawmi wal Laila, in ka duba hadisi mai namba na 970. Hakan nan Imamu Tabari ya ambaci wannan hadisi. To dai haka dai wannan da ya ma ishe ka, kaje ka duba ka gani manzon sallama ya faɗa. Kaga nan zaka gane. Shi yasa Allah dai ya sa mu dace. Kai ka zo ka ce wai ai saboda ka ne wa malam ƙasar suna raddi, ka ce wai shedan ma wai ya ba da kaifiya, shedan ma wai ya ba da adadi, wai ya zubi billahi, wai ya zubi, wai shedan ma. Wato yanzu kun fi so mu saki manzon Allah kowa ya zo ya faɗa kenan. Shine ai shedan ma, dan haka wani yana kowa yana da cewa a cikin addini ko shedan ma shi ma ya samu ta cewa. To wallahi a ba haka ba ne, mu ban karɓi komai daga wurin shedan ba. Shi yasa nan ba sa hatta hadisin Abu Huraira na shi wannan zakatul fitr din, Abu Huraira gurin manzon Allah yake dawowa, shine kuma yake gaya masa ya ce ta sadaqa wa huwa kadhubun, yayi gaskiya din amma shi makaryaci ne, shi yake gaya masa haka. Kaga kenan Abu Huraira a lokacin bai yadda da abin da shi shedan din ya faɗa ba kenan. Mun karɓi shari'a ne saboda ya dawo gurin manzon sallama, manzon sallama ne ya gazgata. Saboda haka a yanzu nan shari'a ta tabbata, ta tabbata ne bi taqririn nabi, manzon sallama ne tabbatar da haka. Haka wannan ma hadisin na ayatul kursi, Ubay bin Ka'ab da safiya ta ya zo ya gaya wa Annabi Muhammad sallama to cewa sadaqal, cewa sadaqa, an gane sadaqal khabis da ya faɗa. To wannan yana nuna cewa ai abin addini ne, dan haka mu yi haka. Kuma Abdullahi bin Zaid da ya mafarkin kiran sallah, bayan ya zo ya gaya wa manzo Allah sallama, ka duba nan ma cikin Bulugul Maram, cikin babul adhan, in ka duba da ya kawo hadisin yake faɗi, sai manzo sallama ya ce inna hala ru'ya haqq, ya ce lalle mafarki ne na gaskiya. To ta samu karɓuwa ta hanyar faɗin manzon Allah kamar yadda wannan. To haka nan in kana so ka ƙara komawa zikirin safe, Manzo sallama yana qul huwallahu uku, yayi falaki uku, yayi nasu uku. Yayi falaki uku, nasu uku. Yayi qul huwallahu uku, haka manzo sallama yake. Tsaya mu duba hadisi. In kana so ka duba haka, in ka koma Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi a cikin sunan nasa, juz'i na 4. Abu Dauda juz'i na 4, juz'i na nawa? Na 4, shafi na 322, shafi na 322. Manzo sallama yana qul huwallahu uku, yana falaki uku, yana nasu uku. Ka je ka duba ka gani. Hadisi mai namba dan in baka. Hadisi mai namba na 582, hadisi mai namba na 582. Haka nan Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin sunan nasa, juz'i na 5, hadisi mai namba na 567. Haka nan hadisi wannan, hakan nan Imamu Tirmidhi, an gane shi Imamu Tirmidhi shafi kai juz'i na 5 a cikin sunan Tirmidhi, juz'i na 5, wannan shafi na 567, hadisi mai namba na 3575 in ka duba. Sa'annan to dai har wannan ƙarshe cewa manzon sallama yana kul wallahu uku, falaki uku, nasu uku. Mu koma wannan hadisin kuma da aka karɓo, an karɓo shi ne daga Abdullahi bin Khubayb wannan hadisin. To mu ƙara komawa kuma manzon sallama yake faɗi a cikin hadisin, ya ce man qalaha thalatha marratin hina yusbihu wa hina yumsi kafatu min kulli shay. Dukkanin wanda ya faɗi wannan zikirin safan, kai kul wallahu uku, kai falaki uku, kai nasu uku, manzon sallama ya ce ta isan masa daga dukkanin wani abu. Manzo Allah yana bayani, wa yake bayani? Ga manzo Allah yana bayani, wa yake bayani? Zikiri ta isan masa daga dukkanin kowane abu in ka faɗi wannan kul wallahu uku da safe. Yace man qalaha thalatha marratin, wanda ya faɗe ta su uku, kul huwallahu, falaki da nasi, hina yusbi'u, inji manzo sallama, lokacin da yake wayar gari, wa hina yumsi, da kuma lokacin da yake yammata, ya ce kafatu min kulli shay, ta isa masa da dukkanin wani abu. Manzo Allah yana magana. Sa'annan bayan ka gama wannan, mun yi na ayatul kursi, mun yi na qul huwallahu da falaki da nasi. Shine bayan ka gama wannan, ga wani da manzo sallama yake yi, shine sai ce asbahana wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar rabbi a'udhu bika min adhabin fi an-nari wa adhabin fil qabri. Haka bayan ya gama, manzo sallama yana wannan. Ina hadisin da yake nan daga ciki manzo sallama yake faɗin cewa wannan zikirin, farko na fara faɗin hadisin, an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud. Idan kana so ka gane cewa an karɓo shi daga ka tsaya in baka. Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi wanda manzo sallama yake zikirin safe, asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar rabbi a'udhu bika min adhabin fi an-nar wa adhabin fil qabr. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. In ka duba cikin juz'i na 3, hadisi mai namba na 200 288, 287, hadisi mai namba na 288, Imamu Muslim juz'i na 3. A wannan kai juz'i na 3, juz'i na 3, juz'i na 3, shafi na 288, juz'i na 3, shafi na 288, hadisi mai namba na 2723, 2723, hadisi mai namba. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Mu ƙara komawa, shikenan manzo Allah ya gama zikirin safa? A'a, bai gama ba. Bayan ya gama asba'ana wa asba'al mulku lillah, sai ce Allahumma bika asba'ana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushuru. Haka bayan ya gama wannan ma, in kana so ka gane shi ma wannan an karɓo wannan hadisi, in kana so tsaya mu fara faɗin number da zaka koma wannan hadisin. In kana so ka duba, Imamu Tirmidhi a cikin sunan nasa ya fitar da wannan hadisi, Juz'i na 5, wannan shafi na 400, shafi na 466, shafi na 466, juz'i na 5. Hakan nan kuma hadisi mai namba na 3391, hadisi mai namba na 3391. Hakan nan in ka to dai mu ƙyale ana haka. To bayan ka gama wannan addu'a a cikin zikirin safe, sai ka ce: Allahumma inni asba'atu ushihiduka wa ushihidu hamalata arshika wa mala'ikatika. Allahumma inni asbatu ushihiduka wa ushihidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta, la ilaha illa anta wa'adaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Wannan manzo sallama yana yin sa kafa kafa huɗu. An gane? Yana yin sa kafa. Zaka ga wanda ban faɗa adadin ba, haka kuma zaka ji manzo sallama yana yi. Haka ake faɗi, ya ce duk wanda ya ce kaza da safe to kaza za a bashi. To bayan an gama wannan, Allahumma inni asbatu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, zaka faɗe shi su huɗu. Wannan kuma hadisi ne na Anas dan Malik. Tsaya ka ji abin da manzon sallama yake cewa, ya ce: man qalaha hina yusbihu aw yumsi arba'a marratin a'taqahu Allahu minan nari. Yace dukkanin wanda ya faɗi wannan addu'ar, inji manzon Allah sallama, su huɗu lokacin da yake wayar gari zikirin safe ko lokacin da yake yammata na yamma, ya ce a'taqahu Allahu minan nar, Allah zai yanta shi daga wuta. Ka ji zikirin manzon Allah cikin hadisi, ba na mafarki ba, ba na farke ba, a cikin me? Cikin hadisai. Sammu lana rijalakum, al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Al-isnadu silahul mu'min, fa in lam yakun ma'ahu silahun fa bi ayyi shay'in yuqatil. Da wani abu zai yaki in ba shi? Sammu lana rijalakum. Manzo Allah ne ke magana, yake koye zikiri, kowa ya shiru. A wannan hadisin kana so ka san inda yake, an gane? Shi ma wannan hadisin Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi na Allahumma inni asba'atu ushihiduka. In ka duba juz'i na 4 shafi na 100 wannan uku, shafi na 317, juz'i na 4 shafi na 317, hadisi mai namba na 569, Abu Dauda. Haka nan Imam Bukhari a cikin Adabul Mufrad ya fitar da wannan hadisi. Shi ma idan ka duba hadisi mai namba na 1000 wannan, in ka duba kai, hadisi mai namba na 121, na 121. Haka nan Imam Nasa'i a cikin shi ma ya fitar da wannan hadisi cikin littafinsa. Hakan nan dai har dai haka dai. To wannan kaddara shi kenan, yanzu an gama. To sai kuma Allahumma ma asbaha bi min ni'matin, shi ma tsaya ka gani. Bana so ne in ta kakka a in na faɗi littafi ɗaya biyu ya isa. Shi ma wannan Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wa'adaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. Shi ma wannan hadisin tsaya ka ji abin da manzon sallama ke faɗi. Wannan hadisin shi kuma an shi ma wanda suka kawo wannan hadisi, in ka duba cikin Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi: Allahumma ma asba'a bi min ni'matin aw bi adin min khalqika faminka wa'adaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukr. In ka duba Imam Abu Dauda ya fitar da shi juz'i na 4 shafi na 318, 318, hadisi mai namba na 573. Imam Nasa'i a cikin Amal Yawmi wal Laila, hadisi mai namba ma na 7, shi ma ya kawo shi. Hakan nan to dai mu bashi shi ma haka. Kaga nan ma manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗi, tsaya ka ji, Allahumma ma asba'a bi min ni'matin. Manzon sallama ya faɗa ya ce anna man qala, ya ce dukkanin wanda ya faɗe ta faqad adda shukura yaumihi, ya ba da godewar, saboda kullum akwai wani wajibi da Allah ya ɗora maka gode masa. Dukkanin wanda ya faɗa, manzon Allah Annabi Muhammadu a cikin hadisi, ba a mafarki ba, a cikin hadisi da aka rubuta, manzon sallama ya faɗa ya ce wanda ya faɗe ta wannan addu'a Allahumma ma asba'a bi min ni'mati, ya ce faqad adda shukura yaumi, ya ba da godiyar ranarsa. Kowa wajibi ne sai ka yi ba Allah, ka gode wa Allah. To kai in ka faɗi wannan, ka ba da na wannan ranar. Sannan kuma manzon sallama ya ƙara cewa wa man qala.
Yace wa man qala mithla dhalika, wanda ya faɗi misalin akan na wannan, ya ce hina yumsi, lokacin da yake yammata, ya ce faqad adda shukura lailatihi, to ya ba da godiyar daren, wanda wajibi ne sai ya gode wa Allah ya ba da wannan godiyar. Haka in ka wannan bayan an gama wannan, tsaya ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yake wa na tsallake saboda ban ga sayyidul istighfari ba, ko na karanto shi ne a baya. Tsaya mu gani, wallahi ba na wuce sayyidul istighfari, shi yasa ba wannan ba. Mu koma baya, akwai sayyidul istighfari wanda manzon sallama ya ce dukkanin wanda yi shi da safe ya mutu kafin yamma, yana mai yaƙini, mai yadda da abin da ya faɗa, yana mai yadda da Allah ya faɗa, to in ya mutu kafin yamma ya ce ɗan aljanna ne. In ya faɗa da yamma, in ya mutu kafin safiya ɗan aljanna ne, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Zikri ne wannan, shine sayyidul istighfar. Duk wani istighfar a bayan wannan yake, duk wani istighfar yana bayan wannan. Wannan hadisi in kana so ka duba, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. In ka duba a cikin littafinsa cikin Sahih al-Bukhari, in ka duba hadisi wannan juz'i na 7, juz'i na 7 hadisi ne namba na 150, juz'i na 7 hadisi ne namba na 150, hadisi a wannan kai juz'i na 7, ku yi haƙuri, juz'i na 7 shafi na 150, hadisi mai namba na 636, 636. To haka in ka wannan kaga sayyidul istighfari kenan. Tsaya ka ji mai manzon sallama yake cewa a cikin hadisin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an karɓo wannan hadisin daga Shaddad bin Aus. Manzo sallama me yake cewa a cikin wannan hadisi? Yace man qalaha muqinan biha hina yumsi famata min laylatihi dakhala aljanna. Yace wa kazalika idza asba'a. Manzo sallama ya ce dukkanin wanda ya faɗi wannan sayyidul istighfar ɗin da yamma sai ya mutu a wannan daren, yana mai yaƙini mai yadda da ita, ya mutu a wannan daren kafin ya wayi gari, manzo sallama ya ce dan aljanna ne, ya shiga aljanna. Haka wanda ya faɗa a ga manzo Allah yana ba mu hanya ta aljanna wacce take a bagas, zama ku rikitar da jama'a kawai. Ga manzo Allah yana bayani a cikin duk kun ɓoye, kowa ya zo ya kana ku kuma manzo Allah juyin mulki, an wa manzo Allah juyin mulki, kowa yana kawa ni na wa waliyin wani wani a ce ya ce shi qadami ali ala raqabati kulli wali. Haka wancan ma ya faɗa, wancan ya ce ya take wannan. To dan a saki kowa a riƙi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai shikenan. Mu ci gaba. Shi yasa kaga mun wuce sayyidul istighfar, ni na gaban karanto shi ba saboda ina so in sauri ne wannan a yanzu zan yanke, ku yi haƙuri. Hakan nan kuma bayan ka gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kayi Allahumma ma asba'a bi min ni'matin, sannan Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa anta. Zaka yi so uku. Zaka yi so nawa? Zaka yi so uku. Duk inda ka ji ban faɗi adadi ba, haka manzon sallama yake. Zaka yi so uku wannan: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa anta. Zaka ji duk la ilaha illa Allah ciki bayyana a cikin zikirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da wuya ka wuce akwai wani zikiri baka je yana la ilaha illallah a ciki ba. A ga ahli sunna zikiri shikenan kawai. Dan mu muna yin yanda manzon Allah din yayi kawai, ba zuwa muke mu tara a zo a cika a sa su fika ana ta ihu shikenan sai kuka zata ba a yi. A'a, ana yi, amma muna yi ne yanda manzon Allah yayi. To da haka yanzu kaga wannan hadisin in kana so ka duba inda zaka same shi, wannan hadisin in ka duba zaka wannan Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin a cikin sunan nasa, juz'i na 4 shafi na 324, hadisi mai namba na 100, wannan mai namba na 590. Hakan nan Imam Ahmad shi ma, hakan nan Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisin shi ma, hakan nan idan hatta Imam Bukhari shi ma a cikin Al-Adab al-Mufrad ya fitar da wannan hadisi. To shikenan wannan mu ƙara komawa shi ma wani hadisin.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda kuka faɗa, wanda na yi bayani a wannan hadisin, sannan kuma ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi ma wannan yana daga ciki, zaka faɗe shi su bakwai. Zikirin safe zaka faɗe shi su bakwai. Wannan hadisin an karɓo ne daga Abu Darda, an karɓo ne daga ɗaya daga cikin sahabban manzon sallama, Abu Darda. Wannan hadisin shine zaka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Zaka yi kafa bakwai. Nan ma in kana so tsaya in gaya ma nan ba, saboda ka koma ka je ka duba wannan hadisin. In ka koma, Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin matsayin hadisi mawqufi. An gane mawqufi, wato akan sahabin ya tsaya. An gane, ba marfu'i ba ne kuma ba maqtu'i ba ne. To kaga dan haka in ka duba Abu Dauda a cikin sunan nasa, juz'i na 4, shafi na 321, hadisi mai namba na 581, ya fitar da wannan hadisi, shine hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, wanda zaka faɗa. Hakan nan manzo sallama yanda ya faɗa Abu Darda, manzo sallama ya ce man qala hina yusbi'u wa hina yumsi saɓa marratin kafahu Allahu ma ahammahu min amri dunya wal akhirah. Manzo sallama ya ce dukkanin wanda ya faɗi wannan zikirin lokacin da yake waye gari ko lokacin da yake yammata, ya faɗi wannan zikirin, ya ce kafahu Allahu ma ahammahu, Allah zai isan masa da abin da ke damunsa da abin da ya nufi a zuciyarsa, min amri duniya wal akhirah, daga lamarin duniya da lahira. Duk kaji manzo Allah yana magana. Wa yake da magana? A ga manzo Allah yana ba da zikiri. Eh, akwai na wani, sai dai shi ma ka ce wannan Allah dai samu. To bayan ka gama, sannan za ka yi اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم حفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Shi ma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka karɓo daga hadisi daga Abdullahi dan Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana yin wannan zikirin, wanda ba za mu wannan ba saboda wannan shi ma wannan za mu dan faɗi nambar hadisin ne saboda na ga tayan dan mu yi sauri mu tashi, dan na gani kaina na fara dan gajiya. Wannan Abu Dauda ya rawaito wannan hadisin, ya fitar da wannan hadisi na Allahumma inna as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. In ka duba a cikin sunan na Abu Dauda, in ka duba zaka gani a cikin hadisi mai namba na 574. Hakan nan shi ma Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi a cikin hadisi mai namba na 300. A'a, wannan okay, ashe na sama ne. To shikenan dai, wannan dai Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi, na faɗi nambar hadisin. To shikenan, mu ƙara tafiya. Sa'annan Allahumma alimal ghaibi wash shahada fatir as-samawati wal ard. Mu bashi dai haka ba. Allah na fara gajiya, mu bashi. To yanzu dan girman zatin Allah, duk zikirin nan da manzon sallama yayi a cikin hadisi, har sai mun karɓi na wani? Dan Allah, har sai mun karɓi na wani? Dan Allah, sai mun karɓi na wani? Ga manzon Allah, Allah shi ya faɗa yayi. Kuma yanda zaka gane fa, mutanen nan fa wallahi ba sa girmama waɗanda suka yi wa addini hidima. Inda ya halatta wani ya kawo nasa ya ce ga yanda za a yi, wallahi Imamu Malik sai ya kawo, Abu Hanifa sai ya kawo, Imamu Shafi'i sai ya kawo, Imamu Ahmad sai ya kawo. Ina ɗariƙa su? Saboda su ma ɗin na manzan Allah suka yi, na manzan Allah suka yi su ma. Yaushe aka wannan? Kawai sai da duniya ta ɓaci. Sa'annan mu mun zo mun ci a abu manzan Allah. Kuna karkatar da hankulan jama'a, kuna nuna Ahlus sunna ne ba sa san manzan Allah, kuna hana jama'a bin manzan Allah. Wallahi jama'a suna son manzan Allah, wallahi suna son sa, wallahi suna son sa. Sai dai kash, sun haɗu da ku ne. Ku ne ba ku nuna musu haƙiƙanin san manzan Allah ba, kuke yaudarar su, kuke yaudarar su. Su kuma suka ƙi tsayawa su karatu su fahimci zahirin addinin Allah. Wanda kuma duk kyakkyawan niyyarka, sharaɗin karɓar aiki sai ya samu sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, kai saboda Allah.
Na biyu, kai daidai shine ka kwaikwayi manzan Allah. Da Allah ya ce kai sallah, kai zikiri, kawai sai ce kai ma kai, shi ma yayi, kuma shi bai koya ba, sahabbai duk basi ba, duk sun karanta ayar, su ne suka tattara mana Qur'ani da aka zo aka wannan har ya iso, su ne suka iso mana da Alqur'ani, duk ba su yi amfani da ayar ba sai da aka haifi wani. Ko duk manzan Allah bai ayar ba a zamaninsa take aiki ba, duk ba ta aiki ba sai da aka haifi wani, sai ya zo aka ce ɗariƙarsa. Sai kai tambaya ka ce to yanzu da Allah kafin a haife shi akwai wannan ɗariƙar? Tunda kowa ya san lokacin da aka haife shi, sai da ma sai aka yi 1150 sannan aka haife shi. Sai ka ce to da Allah kafin sa akwai ɗariƙar? Da Allah sai ka ce akwai ɗariƙar? Eh akwai ta, akwai ta. To waye shugabanta? Ce a shehi wane kafin sa. A to juyin mulki akai, a ana samun canji ne, idan wannan shehin zamanin sa ya zo ya tafi, to shi ma wani shehin idan ya zo sai a sa ta, sai a ce ɗariƙan wane. Sai ka ce to ai shi kuma wannan shehin shi fa ya fa jima fa, shekararsa yanzu nawa, shi ma ya kamata shi ma a canji, shi ma a sa wa wani, shi ma a kiraye shi da ɗariƙarsa shi ma. Ya ce a ko tunda ai shi ma ya jima, in dai akwai ta a zamanin manzon sallama ko akwai ta, to waye shehintà? Kila a ambato sunan wani ba ta da shehi, to shi wannan waye shi ya ce? To idan ba haka ba ne sai a ƙyale ta a ce ɗariƙan manzon Allah. Kai an baka mafita, an baka mafita, an baka mafita, ba a danganta ta da manzon Allah sallama, an baka mafita kawai shikenan sai ka zauna kuma kai sai ka yi. Gaskiya ne wallahi, Sufyan Sauri yayi gaskiya, wallahi yayi gaskiya. Allah ka tsare mu, Allah ka fahimtar da mu addini. Wannan ku yi haƙuri yau mun ɗan tsawaita, musamman saboda in muka ce akwai zikirin ba mu shige shi ba. Kaga yanzu zaka ga da na ga sanda na fara fa akwai masu comment. Kada dai ku tsaya ku yi kamanceceniya da wayancan, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Wallahi summa tallahi, kaga da an fara zikirin manzon Allah fa yanzu na ga duk wayanda suke bin mu yanzu, to daman duk na gani cewa a an fara zikirin manzon Allah wallahi sun gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daga an fara zikirin manzon Allah kuma sai su sa gudu. Da wala farkon farawa da na ga wasu suna ta magana, wallahi ina kallon su a rubutu, amma kaga duk sun gudu. A daga fara zikirin manzon Allah kuma sai a gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wallahi sun fara guduwa. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah da yana da zikiri, wallahi yana da zikiri. Mu wannan shine cikin hadisai, sahabbai sun yi koyi da manzon Allah, sun yi aiki da ayoyin Allah, tabi'ai sun yi aiki da ayoyin Allah, tabi'u tabi'ina sun yi aiki da ayoyin Allah, su Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, duk kowa sun yi amfani, sun yi aiki da ayoyin Allah. Idan alkhairi ne wallahi da sun riga mu, wallahi za su riga mu. Inda kowa yana kawowa wannan yana ce nasa gashi yadda za, wallahi. Wani yana cewa wannan mubari wannan topic din da Allah mu haɗu a sarki. Malam Munira akan wannan topic din zikiri, dama kana cewa mu ko mu muna kin zikiri muna yi, ka faɗa ma a sarki. To da Allah akan wannan zikirin mu haɗu a sarki, mu haɗu a sarki kan zikiri, mu haɗu a sarki. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwanmu waɗanda suke ta bibiyar su, wanda muna muku fatan alkhairi, wallahi wallahi mune muku fatan alkhairi. ‘Yan uwanmu ne ku musulmai. Kawai dai soyayya ba shi ke nuna cewa in ga kana kuskure ina ganin kuskure ne shiru mu haɗa baki a wannan ba a wannan, amma ku ‘yan uwanmu ne. Amma dan Allah ku tsaya ku duba da hankalinku, ku yi karatu, ku saki kowa ku kama manzan Allah. Wallahi burinmu idan muka ga mun bi manzan Allah, ku manzan Allah mun shiga cikin rahamar Allah, me za mu fa'idanta da shi dan Allah? Idan ranar alkiyama muka ga ana tura ka can ko mu ana tura mu nan, dan Allah me za mu fa'idanta da shi? Ba za mu fa'idanta da komai ba wallahi. Tunda mun haɗu a musulunci, ku zo mu saki kowa mu kama manzan Allah kawai. Ba mai cewa sai manzan Allah, ba mai koyawa sai manzan Allah, ba mai kawo adadi ya wannan sai manzan Allah. Mu kyale tunda yayi To yaya yayi? Sai mu tsaya mu koya. Shi yasa Allah bai ba mu mun yi yadda muka ga dama ba, sai turo mana. Ya turo mana mutum ba aljan ba, duk dan mu koyi da shi. Yan uwa, mu tsaya mu auna mu, wallahi mu saki kowa mu kama manzo Allah, shine mafita. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Daga ɗalibin Malam Musa Asadus Sunnah, ine wa malam addu'a ta musamman, kuma Malam Usman Shanunu, wallahi Allah dai ya saka muku da alkhairi. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikhlasi duk abin da za mu yi. Allah ka sa mu dace, Allah ka karɓa mana. Allah mu masu kuskure ne, Allah mu masu saba maka ne, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓa mana duk abin da muke. Allah ka sa mu nuface ka tsantsa da ikhlasi, Allah kuma ka karɓa. Allah kada ka duba gazawanmu da yanda ba mu abin yanda kuma ka yi umarni mu ba, Allah ka karɓa. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan soyayya Allah madaukakin sarki ya sa ta mana amfani a gobe alkiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.